Madan di madan. Manya manya maganin ƙanana ƙanana.
San da zuwa.
Yawa sannan ki madam. To ya kai na ji kin ce za mu ɗan yi wata magana.
Ƙwarai da gaske. Dan Allah magana nake son tambaye ka. Kuma dan Allah ina son ka bani ansa. Kar ka ɓoye min komai.
Gaskiya ne. Go ahead, don't worry.
Dan Allah dan Annabi me isa kake taimakon wa'annan abubuwa?
Haba madam. Ai kin gane abin da ke faruwa ne, duk mutumin da aka ce namiji ne shi da hankalinsa da nutsuwansa da irin tunaninsa haka da lafiyarsa, ai ba mutumin da zai ganke ji irin. Saboda a lot of abubuwa da ke suna burge ni, kin gane, your class, your composure, aji, sauran abubuwa, whatever, duk abin da dai ke yawanci kina da abin da wasu sauran mata ba su da shi. To problem ɗina kawai shine saboda abokina ya riga ganin ki, kin gani, is late for me. Inda a ce tun farko na san ki kafin abokina ya san ki, ai da ba hakan ba. Amma dai still dai gaskiya Allah na san ki.
Shi kenan abin da yake damun ka? Ka ƙi ka fito ka gaya min?
Ai shine.
Ai tuntun da ka gaya min ai da tuni aikin gama ya gama. To ba?
Wallahi shi kenan, ni yanzu abin da nake so ki mu. Kin gane, tunda abokina shi already kin ga ya riga ya kama location, ya yi komai, ya samu wajen zama, ni kawai sai abin da na zo na ringa yar kakara. What do you think?
Ka gane? Kar ka je Wori, ka zauna a Kano.
To yayi, ina nan wallahi ina nan.
Saboda haka duk ma wani abu da za a yi ka kwantar da hankalinka. Na san ta yadda zan ba da.
Madan di madan.
Thank you.
Eh, I dey Kano. I don't go anywhere. Ba inda za ni, ina nan.
Make you no worry.
To yanzu bari in gudu saboda kin san kan mutumi na je ya dawo ba.
Make you no worry.
Yanzu abin da za a yi koma da ya, I will give you a shout, then sai mu magana a waya ko sai mu shirya.
Okay. Don't worry.
Ah, madan di ma baby.
Bye. Kai, la ilaha illallah. Akwai tsinannu a duniya.
Ina masu gida.
Salamu alaikum.
Ƙwanƙwasa da kyau.
Su wa suke buga min ƙofa haka lafiya?
Su ne nan. Mai gidan muke son gani.
Wasu wa kika gani a gaban ki?
Wa kuke nema ma tukunna?
Mai gidan.
To ban san inda yake ba, saboda nan gidana ne.
Bugun ƙara.
Wanda sai an ci an bar miki saura ki kalata? Hajiya. Allah yi mana magana da shi, shi muke son gani, kin gane?
Ana tambaya ki kina ƙara tambaya baki ba mu ansa ba.
Ban sani ba.
Me baki sani ba?
Masu bin mazajen mutane,
Suwa?
Yaya haka, ya haka?
masu bin mazajen mutane.
Ha? Ya, sai ga ku.
Aikin banza aikin wofi. Ai sai a koma.
Me haka?
A koma ina? Ai an shigo kenan.
Ya ne? Da Allah ba na so, me haka da Allah? Me haka?
Wai daga mun zo fa da sallama da mutunci da komai ba Allah nan muna gaishe ki ko irin ta amsa
Ke me yasa ke haka?
Da sallama kika zo za ki zo min gida da ɗamara?
mana ɗin nan.
Ha?
Eh, ko an gaya miki nan gidan 'yan talla ne.
Wannan ai ra'ayi ne ki jin ke kin san ba kalar talla a nan.
To na ga daga talla aka lallabo aka taho da kenan.
Ke aka kwaso daga talla aka rufa miki asiri kika zo kuma ragowa ke kin san ragowa me kika samu saboda inda muka taka muka ci muka rage wallahi nan kike shiga ki kalata.
Aiki. Eh, ai saboda ina gaba da gaban ku, gaba da gaban ta aljanniya ta wuta, shi sa aka aure ni ku kuna ku har yanzu kuna nan kuna waje.
A haka? Haka.
Aikin banza aikin wofi, mutum bai taɓa ramin kansa ba sai dai ramin da ba nashi ba.
Mawa makanki?
Sai dai shiga ramin
Allah.
Shi yasa na ga an mana sinatin an zo ka.
wani, wallahi tallahi. Wallahi ko kun ta.
Hafsat, gashi ka bata. Dama ni na ɗaura auren, to yanzu na sake ta.
Saki na.
Saki ɗaya ɗaya har uku ana dubu ma ne mata, gashi ka bata. Ai ba yar gwal bace. Ashe dama ɗan matsiyata haka ike wanda bai gaji arziki ba a cikin gidansu? Abba, yadda jinin nan ya fita a goshinka, ina son ka koma. Idan fa ka ga dama, amma ita ma sai jini ya fita a jikinta fiye da yadda jini ya fita a jikinka. Wannan ai samun dama ne. Ai tsiyar ka ɗauko talaka kenan. Ka ɗauko mutum daga rana ka sa shi a cikin inuwa. Shi kuma ƙoƙarin da yake sai dai ya ɗauke ka daga cikin inuwar. Maimakon ma isa ka a ranar, a'a, shi ƙoƙari yake ya tura ka a cikin wuta. Shi isa bana taimako, bana hurɗa da mai taimako. Shi isa bana tausayi, bana tausayin kowa, kuma bana yin kyauta, bana alheri.
Kowa ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Hafsat ni ta ciwo amana. Ta sa ɗana jini izuba a goshinsa. Ta kiyaye kanta da ni. Abba, ina son ka san Hafsat ta zo da komai cikin gidan nan ba ko? Saboda haka ko tsinke bana buƙatar Hafsat ta ɗauka a cikin gidan nan. Ta fita ta koma inda ta fito.
Ina ji mama.
Yarinyar nan na rasa me ke damunta. Na yi na yi da ita ta faɗa min taƙi.
Zainab?
Zainab. Gaba ɗaya ta riga ta canja. Kuma na fuskanci kamar da wani abu a tattare da ita a yadda na fuskance ta, amma na yi na yi yarinyar nan ta faɗa min ta ƙi.
Kin tambaye ta lalle ta ƙi?
Na tambaye ta ta ƙi, kuma gaba ɗaya ta riga ta canja yarinyar nan.
Yanzu ina Zainab ɗin, tana gidan nan ko tana ciki? Zainab! Ɗaki ko a kicin? Zainab! Zainab! Zainab!
Na'am.
Zainab, kwana biyu. Zainab, me ke faruwa? Amma mama yanzu take gaya min. Ta lura kina cikin wani yanayi. Da al'amuranki sun canja kamar ma baki da lafiya. Amma ta yi ta yi ki gaya mata, kin ki. Idan baki gaya mama ba, ko kin gaya min, wa yake da su a duniya? Ya kamata idan wata matsala ce, ki gaya mana. Idan na neman magani ne, mu tashi neman miki magani. Idan na shawara ne, mu baki. In kuma na addu'a ne, mu taya ki da addu'a. Ina ganin ya kamata ki gaya mana. Duk duniya baki da wanda ya fi mahaifiyarki, sai kuma ni ɗan uwanki. Ya kamata ki gaya mana. Zainab, ba wasa na kira ki ba. Kin san kuma ba wasa nake da ke ba. Magana nake son ki gaya min tsakaninki da ni. Ba al'amarin wasa ba ne. Kuma tun da mama ta tabbata cewa akwai abin da ke damunki, na san mama ba za ta yi miki ƙarya ba. Za ki gaya min abin da yake damunki ko ko sai na ɓata miki rai? Ke nake saurara. Kin san wani abu? Kin san ba abin da yake da wahala ne a gona ban ɓaɓɓalla ki a cikin gidan nan ba kuma abin da zai faru. Za ki gaya min ko kuwa?
Yaya, ranan nan ne.
Ina ji.
Sai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Kai, amma fa kin yi kyau fa.
Haba.
Allah wallahi tallahi.
Na gode.
Ina mutanen gidan haka nake ta sallama shiru?
Ba kowa.
Ba kowa. Ina yayan kuma yake?
Shi ma ya fita.
Baya nan?
To. Allah sarki. Yanzu kenan ke kaɗai aka bari a gidan. Me kike ne a ɗaki?
Ina ɗan gyare-gyare. Ina gyaggyara kayana ne ke kyau.
Ke kaɗai kuma kina gyaran ya kamata a yin taya ki.
A'a.
Allah. Da ruwa a firij ɗin naki na ƙarfe.
Eh.
A to mu je. Kayayyakin kike ta dudduba kike gyara, shin ko wanki kike haɗa ne?
An kawo min su ne a.
Okay. Oh.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Zainab. Zainab, ilimin ki bai miki kamar ba, bai miki amfani ba. Tarbiyyar da iyayenki suka baki ba ta miki amfani ba. Yanzu shikenan. Kin ɓata wa familin mu suna. Maganar mama ta zama tabbas. Tabbas akwai abin da ke damunki. Kin zubar mana da mutunci. Ko? Bace mun da gani. Bace mun da gani! Aminu, ni zaka ce wa mutunci? Maka halacci.
Sai ka ce in shigo ni da zan ce in shigo.
Madan da mada. Hey. Hi, Hajiya Babba. Yau is the biggest day of my life.
Hey.
Ai, ita ce ranar ta kowace mutunci a wajena.
A'a, abin da nake so da kai, ka cire rigarka kawai ka huta, kai kwanciyar ka kai ɓandir.
Don me za a yi a kan gado nake
A, kai baka sani ba. Ai ban rufe gida ba.
A gida ki mana dan Allah jiki mana.
Ha! Je rufe kayan ya faɗo.
Kaga yarinya kai mutum ya zo ya saka ta kan gado kuma ta je. Kawai yi sauri da Allah. Hurry up. Hey! Wetin dey happen? Nothing dey shele. Na me dey happen for this work. Kai babana.
You see this nonsense? Ka ji abin da nake gaya maka.
Wallahi tallahi ba haka ba ne.
Me za ka ce?
Ka gane gyaran gado sai in zo mata, ka san da na yi kafinta.
Yanzu abokina, irin cin mutuncin da za ka yi min kenan a rayuwa? Zaman amana kenan? What's the relationship da za ka shigo min cikin bedroom ɗina?
Wallahi kai haƙuri ai daga.
Ban ta kawai.
Ke, me haka?
Me ba shi da wani amfani wanda banda a kashe shi?
Ban taɓa tsammanin za ka yi min haka ba, amma ba abin da zan ce ma tsakanina da kai, Allah ya saka tashi ka fita. Ba ta Allah fita to daga gidana.
Wani na son masa wani abu, ni na fi son.
Wallahi shedan ne ce maka haƙuri. Shedan ne ba.
Ban taɓa tsammanin kai za ka yi min wannan cin mutuncin ba. Ka wuce ko ina a cikin gidana ka shigo min bedroom. What up? Me?
Allah Allah. Me yake? Ya ake, ya ake, ya ake, ya ake, ya ake, ya ake.
Wannan gayan bai da mutunci?
Me faru? Me faru?
Shi ne tambaye shi mana me faru?
In ba sai na ci mutuncin ka ba.
Garin ya?
Kai ɗan iska ne, ashe da ban sani ba.
Na me?
Kai baka da mutunci?
Me na yi?
Me kai? Tambaya ta kace me kai? Me ne kake tambaya me kai?
Da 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 da. Me ya faru ne? Kun zo kuna mana abin nan, mun taho muna shira, ka zo ka tare. Eh?
Wannan ɗan iskan gayan.
Eh.
Wannan ɗan iskan gayan ashe ba yaron mutunci ba ne.
Me yake faruwa?
Ciki ya kanwata ɗan iska shege.
Ciki?
Muje. Kanwata da sabi tsabar rashin mutunci.
A to dakata, dakata, dakata. Wannan ba wani abu ne ya kawo ka ba, illa ka tona wa gidanku asiri.
Wani irin tona gidan mu asiri kuma?
To.
Ya kanwata ciki ba za a yi magana ba. Dawo ɗan iska, dawo.
Dakata, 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 dakata. Yanzu misali, yanzu idan mutane suka zo suna cewa an wa gidan wane, malam wane ciki, yaya za ka yi?
Allah ya isa dai tsakanina da wannan ɗan talikin, wannan mai kama da kashin tsoron. Allah ya isa tsakanina da shi. Ai masa rashin mutunci, mace ba aka bashi da ciki, mace ba aka bashi da ciki. Na ɗauko kanwata na ce masa zo a rufa maka asiri, namiji da aka samu ya aure a samu a kara rufa juna asiri ko?
Ai yanzu
amma da yake ɗan iska, wataƙila ma cikin wancan shi wallahi.
Ai yanzu ma abin da za ya ƙara rufa masa asirin.
Ban gane a rufa ma asiri ba.
To, ko ku aura masa da ciki ko kuma ku ce mai dole sai ya aure ta. Amma yanzu ka fito kana ta wannan hargagi, wannan hargagi.
Kai tsaya, ko dai tare kuke da shi ne?
A ni ba abin da ya mun zan.
To in ba ka ba.
Yana ciki ne?
Wafa?
A shi mai gidan.
Ai ba wani mai gida, ni ne mai gidan. Me ya faru?
Ali nake nema.
A Ali, ai tsohon zance kenan. Ali ya daɗe da barin unguwan nan tun ni ne mai gidan, yanzu ya koma wata unguwa can, kuma unguwar tana da nisa, dan yanzu in kin hau mota ma sai kin sauka kin ƙara hawa wata mota sannan za ki same shi. Amma taimakon da zan miki kawai, za ki iya kwana a nan gidana, in ya so a shegari sai a samu mota a kai ki. Ya kika gani?
Mai ɗakin ka tana ciki ko?
A wata mai ai wanda mai ɗaki su ne nan ni kaɗai ne a gidan, amma za ki iya kwana eh.
Ba zan iya kwana ba.
To me zai hana?
A'a, ina ku zan kwana? Ina ba zai yiwu ba. Kawai dai in za ka taimaka ka kai ne makota in kwana to.
To taimakon da zan miki, akwai wani makoci na nan, abokina ne, to yana da mata, sai in kai ki gidan. Amma ina kin kwana nan ni kaɗai ne fa. Ba matsala.
A'a, sai haƙuri.
To mu je makwabta.
Wallahi my dear, in raba mai wanki na di bata min kaya sai ya dinga kaiwa ana buga. Kin san wani zubin baya tsoron Allah.
Raba mai wanki da shi bata maka ita? To ko da omo ike wankin ba da sabulu ba.
Ya ɗebe min kayan ne.
Ba sa ta aljina take.
Ba na so in ga na sa an kama
To daga nan har Abuja ma in yayi sata menene?
Assalamu alaikum.
Ah, manyan yara. Hey, ya ne? Na rabo.
Gayi mutanen Allah.
Ga can kan no.
Tashi tsaye, ku tashi tsaye.
Eh. Yamma.
Sunan fa sun zo.
Wallahi.
Yanzu abin da nake so da kai Abba. Eh, ka ɗauki mukullin ɗaya apartment ɗin.
Eh.
Sai ka je duk ku tafi da su gaba ɗaya, akwai extra rooms duk a ciki.
Okay.
Eh, yanzu wacce ce taka a ciki?
To. Aikin san mun mama yanzu mun koma. Big R.
A'a, tun ba a yi abun ba. To ya yi daidai, kai ka san me yasa.
Ya.
Ina kiss din?
Ah, muje.
Zai ɗauka, ya san da zai
So let's go, let's go, let's go, girls. Let's go, girls. Come on, girls.
A ba kaninsa ba ne.
Come on, girls.
Ba ƙanin
Yo, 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 yo. Big boy.
Kuma kun baba yake a gunsa.
Hajja, ina rashin ƙwaya.
Wannan kanin ka ne?
Nane.
Wannan?
A'a, ba kaninsa ba ne.
Yara ce yan ƙwaya ne wayannan yara.
Wallahi kuruciya ce.
Yan mama.
Su faɗa.
Na'am.
Mama ne.
Yo,
Mu kai miki shara? My dear, my dear. My dear, kina gani my dear. My dear, kin ga wulaƙanta ni zaki.
Wallahi ku je da shi dama ya ishe.
My dear, aba my dear. Aba my dear.
Wallahi ya ishe ma ya dame ni.
Aba my dear, my dear.
Wallahi ya dama.
My dear, my dear.
Dama ya dama ku tafi da shi.
Yanzu my dear, kina kallo my dear.
Je ka na ci.
My dear.
Allah.
To, ina gajiya?
Ina yini? Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya mai gidanki? Hmm?
Lafiya. Wani dama yaya wallahi zuwa ne in baka haƙuri akan duk abubuwan da suka faru a baya yaya, dan Allah dan Annabi ka dubi Allah.
Zauna, zauna Hafsa, zauna.
Ka dubi Allah da manzansa, ka yi haƙuri ka yafe mu. Na gane kuskure na, na gane duk abin da ne ba abu mai kyau ba ne yaya. Dan Allah dan Annabi ka taimaka.
Jifa da kike gani duk nisansa zai dawo ƙasa. Kuma ni na san dama ko ba daɗe ko ba jima akwai rana irin wannan da za ta faru. To, magana ta in yi haƙuri Hafsa, ke amana ce a wajena, ke ce baki sani ba. Ba yanda zan yi, dole ne in yi haƙuri da duk abin da kika yi. Ba wani abu, wallahi na yafe miki.
Ai na gode. Na gode, ai Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara zumunci.
Amin.
Ya to sai kuma wata ɗan buƙata take raina. Kamar dai inda muka taɓa yi da kai dai a baya. In baka manta ba, mun yi magana akan maganar dai aure tsakanina ni da kai. Ta soyayya na kana so na zaka aure ni, shine nace yanzu ka taimaka ni na gane kuskure na. Taimaka ka aure ni ka rufa min asiri.
Hafsa kenan. Wato na ji magana da kika zo da ita. Amma gaskiya ba za ta yi ba. Dalili kuwa idan baki sani ba in gaya miki.
Aure? Ni da kai? Haba Ali, dan ba na ce yaya ba, saboda ka cuce ni. Yanzu kai ka rasa wanda ka za ka aura sai ni, ka dube ni ka kalle ni sama da ƙasa, ka kalli kanka. Wannan haɗin gambiza ne, wannan zalunci ma ya shiga ciki, ka zalunce ni. Ban gane in fita daga harkar shi ba. Shi kenan dan ka ce kana so da aure na ce ba na son ka kuma sai abu ya zama abin da ya zama? Haka ake yi? Ka gani ba na son harka ta bakin ciki ta sa ido. Yau da kida wannan munafukan abokan naka masu zuwa su gaya ma magana ba na son irin haka. Shi kenan kuma to jika na kai ka sha idan ban yi samari ba? Kana neman ka kashe min aure ko? Kana neman ka kashe min aure ko? Wallahi ka ƙara zuwa gidan nan. Abu ne babu kai. Matsiyaci. Ni ba na son harkar karanta da ƙananan mutane. Ya ka rufa min asiri yaya. Idan baka rufa min asiri ba zai rufa min asiri? Allah shi zai rufa min asiri yaya. Ka taimaka min. Ka taimaka min ka aure ni yaya zuwa
Hafsa. Zauna ki ji, zauna ki ji magana, zauna. Zauna.
za ka aure ni.
Zauna mana ki ji. Ah, Zainab!
Taimaka yaya idan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka asiri yaya.
Zainab!
Mu haɗa kanmu mu yi zumunci.
Baƙi muka iya ne?
Eh. Bismillah.
Sannu.
Sannu
Ya gajiya?
Yawa.
lafiya ƙalau.
Kin zo ƙalau?
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ah, Zainab. Wannan ita ce ƙanwata Hafsa da nake baki labari.
Ita ce dama?
Yau gashi Allah ya kawo ta gidan nan.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Kina ƙalau?
Lafiya lau.
Madalla.
Hafsa.
Ba kuma ciki.
Wannan ita ce matata Zainab.
Na gani ai. Allah dai ya sanya alkhairi.
Amin. Na gaji. Amma kina da har anjima ko?
Eh, ki je ki ɗan shirya mata abubuwa haka dai.
To shi kenan.
Ai dai ina nan na zo ma kenan.
Wato, yawa to.
Ya taimaka za ka yi ka rufa min asiri, idan baka rufa min asiri ba zai rufa min asiri.
Zauna. Hafsa.
Wa zai aure ni, wa zai aure ni idan baka aure ni ba?
Zauna magana za mu yi.
Idan baka rufa min asiri ba, wa zai rufa min asiri?
Zauna, zauna miki magana.
Ka rufa min asiri da Allah ya
Zauna in miki magana. To ba kya son magana da zan gaya miki. Ba ki ji magana da zan gaya miki ba?
Ka taimaka min ka taimaka rayuwata.
Zauna. Zauna.
Ka tausaya min.
Zauna.
Ka aure ni.
Zauna, zauna, zauna.
Idan baka aure ni ba, wa zai aure ni?
Zauna, zauna.
Idan baka rufa min asiri ba, wa zai tausaya min?
Ok, ba za ki ji abin da zan gaya miki ba. Ba za ki ji abin da zan gaya miki ba kenan. Ba za ki ji abin da zan gaya miki ba kenan. Kuma ki zauna. Kuma ki zauna. Hafsa, ke kanwata ce, ‘yar uwata jini na. Ina gaya miki ke amana ce a wajena. Don haka na miki alƙawari. Duk wani abu da kika san ɗan uwa zai yi wa ‘yar uwa a sha'ani na biki, daidai gwargwado iyayen da zan iya, wallahi zan miki. Saboda haka kowa kike so ki nuna shi, ni zan tsaya a yi ta abin da
Ya kaka min. Ni ba san ban son kowa sai kai wallahi ni kawai kai nake so.
aure na da ke ba zai yiwu. To da Allah a yi ƙoƙari a kawo su. Saboda bai kamata a ce an taho da kaya kuma na tsaye-tsaye ba. Su irin wannan fata ba so take a samu lokaci mai tsawo ba a sarrafa. Sai a zo a yi asara. Idan Allah ya ƙoƙari dai a gyara mota kuma ya ƙoƙari a kawo da Allah. Eh, saboda mai gida ya fara yin magana wallahi.
To madalla. To madalla. Yawa. Shi ne Rabi'u.
A'a, dama shi ne?
Eh, abokin da muke gaya miki ba?
Sani zo. Ya gajiya?
Lafiya lau wallahi.
Wato Rabi'u, abin da ya sa na kira ka.
Eh,
Wannan saboda ka san na gaya ma Hafsa ta dawo gidan nan.
ƙwarai kuwa da daɗewa.
Eh, ka san an ce duk nisan jifa.
Ƙasa zai sauka.
Eh, to ta zo dai ta dai ɗan babba da haƙuri da sauransu, kai dai ka san abubuwan da suka faru.
Eh,
Gaskiya.
eh, wannan haka yake. Wannan haka yake.
Gaskiya gashi mai hankali wallahi.
Amma
Wallahi.
wallahi a ban tare numfashinka ba. Kyauta dai ta ɗan mutum mun gode.
Na.
Wallahi amma akwai kuɗi na a wani ɓangare.
Na.
Dan an yi komai, an gama komai.
Oh, kuma?
Ai wallahi, dan bikin ma bai wuce kwana kaɗan ba.
To, ba dai zai yiwu ba kenan.
Wallahi. Kuma ba kakka manta, yarinyar nan ma fa ba ta da mutunci.
A'a, kai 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 kai. Rabi'u, ai wannan abu ai ya riga ya wuce.
Wannan can magana rashin kunya za ta yi hankali.
Abin da ta yi dai ai ta daina yanzu, ta daina Rabi'u.
Eh, eh, a kai kanka fa abin da take ma fa ba daɗi nake ji ba.
Ka tura ta wannan an gaya maka.
Kuma duk da haka ni ma bata ɗaga min ƙafa ba. Dan akwai wani gamo da ta yi ba muka yi da ita. Sai da na saurara wallahi.
Amma dai ni wallahi to Rabi'u ni ban san wacce zan maƙala Hafsa ba.
To ba uwarka ba ce?
Ai uwata ce.
Ai hannunka baya ruɓewa ka yanke ka. Me zai hana ka haɗa su?
Eh?
Ayi su zama biyun ba?
To ai ka san dai magana dai ba wai hakan din tunda dai Rabi'u dai ba dai ka samu an yi abin nan ba.
Eh, eh,
Ina ga kawai ka dai bar magana dai kawai.
kana ganin ba zai yi ba ka haɗa biyun kenan.
A ka dai bar wannan magana dai kawai dai sai kuma a san dai yadda za a yi dai.
Eh,
Ina ga mu je in raka ko?
to shi kenan madalla.
Eh, yawwa.
To,
Bari in ɗan taka masa.
na baku lafiya.
To shi kenan.
A'a. Kai kuma me kaka nan?
Baka. Wallahi na ɗan shigo ne, kin san duniya sai da bige-bige ai. To akwai takarduna da na kawo, muna neman aiki a gurin wallahi.
Bige-bige. Idan hajji ta ka kuma bige-bige.
So ai Allah sarki. Allah ya yi mata cikawa. Wallahi Hajiya ta rasu, ta je nan maƙota yini za ta je ta yi musu murnar biki. Tana shiga gidan kuma gidan marasa ƙarfi ne. To shadda ce za ta shiga toilet sai shaddan nan ta faɗa da ita.
Kai Allah ji ɗanta da rahama. A'a.
Ya kowa da kowa.
Ha! Ina ta jiran ki kuma da ban sako ba shikenan kin bata min lokaci.
Ai kaga da wanda na yi karo na.
Na wuni.
Barka dai.
Wa?
Na gajiya.
Wannan ai mutumin ne wannan ai ko?
A shi ne.
Lafiya dai ko?
Na lafiya ƙalau, dama akwai aiki da muke nema ne, shine na zo da ofishin Dr. Ayuba sai ce in ɗan jira, wai akwai dai problem dai a masana'anta.
Oh, a to kuma baka zo da wuri ba yanzu mun gama ɗaukan ma'aikata. Sai dai ko mu duba dai zuwa dai ɗan wani lokaci mu ga yadda za a yi. Allah ya ba wani abu. Eh, za mu duba.
Godiya nake wallahi.
Ba wani abu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Eh, ba wani abu. Sai mu je ko? Eh, mu je mu je mu je.
Allah ya saka da alheri.
Ba wani abu za mu duba. Eh, ba matsala insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Eh, amma abu madalla.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ni abin ma da yake.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.